وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu daraja, masu albarka, maza da mata, yara da manya, da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV 3, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana, rana ta 28 ga wannan wata mai albarka, watan azumin Ramadan, a cikin waɗannan kwanaki goman ƙarshe na watan Ramadan, a cikin wannan wata na neman yardan Allah, wata na neman gafaran Allah, wata na neman gidan aljanna, wata na kusanta zuwa ga Allah, watan da ga yanan ya mana bankwana, ga yanan ya mana sai wata rana, ga yanan ya mana sai anjima, ga yanan yana tattare nasa inasa, ga yanan ya mana halin baƙi, ga watan Ramadana nan zai tafiya ya je ya bar mu. Inda da son samu da a ɗan ƙara mana ko da kuma wata ɗaya, kuma a ɗan ƙara mana kuma 'yan kwanaki, Ramadana kai ya je ya bar mu. Amma haka Allah ya zartar da hukuncinsa. Ramadan wata mai daɗi, ba mu so ka je, amma kuma tunda komi na duniya lokaci Allah ya same shi, in lokaci ya yi sai haƙuri. Hakan muke roƙon Allah, Allah ya sa mun dace, Allah ya sa mun yi muwafaƙa da dukkan alkhairan da ke da kwai a cikin wannan wata. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda aka intar da su a cikin wannan wata, aka sanya su a cikin ɗiyan aljanna. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suka dace suka yi muwafaƙa da wannan watan, watan azumin Ramadan. Ya ku ‘yan uwanmu musulmi, ya ku uwayenmu da ubannanmu, ya ku ƙannanmu da yannanmu, ya ku abokannanmu a dukkanin inda kuke, don Allah mu mai da hankali. Kwanaki kaɗan da suka yi saura, kwana biyun da ya saura, don Allah mu mai da hankali a cikin waɗannan kwanakin. Mu dage, mu ƙoƙarta, mu dage wajen aikata aiki na alkhairi. Mu yi ƙoƙari mu tashi tsaye tsayin daka a cikin waɗannan 'yan kwanakin biyun. Mu dage, mu yawaita aikin alkhairi, mu daina surutai, mu daina wasanni, mu daina barci da yawa, mu daina shagala, mu daina shirme da hayaniya. Mu dage, mu dage, mu dage sosai sosai wajen alkhairi, har mu ga mun samu yardan Allah, har mu ga mun samu gidan aljanna. Ya ku 'yan uwa, duk mutumin da a cikin wannan watan azumin Ramadana bai yi alkhairi ba har ya samu gafaran Allah, wannan mutum ya taɓe, ya yi hasara. Duk mutumin da Allah bai yahe mishi ba a cikin wannan watan azumin Ramadan, wannan mutum ya yi hasara, hasara wadda take mai girma. Da dama daga cikin mutane a cikin wannan watan Allah ya gafarta musu, Allah ya sanya mu daga cikinsu. Da dama daga cikin mutane a cikin wannan wata Allah ya sanya su a cikin ɗiyan aljanna, Allah ya sanya mu daga cikinsu. Amma da dama kuma suna nan suna ta sakaci, ana nan ana ta shilme da hayaniya, ana nan ana ta wasanni, ana nan ana ta shagala. Ya 'yan uwa, mu mai da hankali gaba ɗayanmu a cikin waɗannan 'yan kwanaki, mu yawaita karanta Alƙur'ani, mu yawaita nafilfilu, mu yawaita istighfari, mu yawaita la ilaha illallah, mu yawaita sadaka, mu yawaita taimako, mu yawaita dukkan wani abu wanda aka ce mishi aikin alkhairi ne, mu yawaita shi don sabida mu dace da wannan alkhairan. Akwai wani abu wanda ake so kowane mutum musulmi ya kula da wannan abun a cikin waɗannan 'yan kwanaki a ƙarshen watan azumin Ramadan, wanda ake ce mishi zakatul fitri, zakar kono ko kuma zakar fidda kai, wanda ake fidda abinci a ƙarshen azumi a auna A ba da zuwa ga talakawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da haka, kamar yadda ya zo a hadithi na Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qal farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri sa'an min ta'am aw sa'an min sha'ir ala al-abdi wal hur wal dhakar wal untha wal saghir wal kabir min al-muslimin wa amara biha an tu'adda qabla khuruj an-nas ila as-salah. Muttafaqun alayhi. Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta akan kowane mutum musulmi ya fidda zakar fidda kai, zakatal fitri, zakar kono, zakata abinci wadda ake ba da ta a ba da ta zuwa ga miskinai. Kowa za a fidda mishi tiya ɗaya, sa'an tiya ɗaya na abinci, min ta'am kenan tiya ɗaya na abinci, tiya ɗaya na abinci, sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir, kenan tiya ɗaya na abinci na dabino ko kuma tiya ɗaya na alkama. Alal abdi wal hur, akan bawa ko kuma akan wanda yake ba bawa ba ɗa, wa zakar ko kuma namiji, wal untha ko kuma mace, wal saghir ko kuma yaro, wal kabir ko kuma babba. Manzan Allah kuma wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila salah. Manzan Allah yayi umurni yake a fidda wannan zakar kono kafin ake zuwa sallan idi. Zakar kono ana fiddawa ne daga abincin da mutane suke amfani da shi a cikin garinku. In shinkafa kuke amfani da ita a garinku, in masara kuke amfani da ita a garinku, in gero kuke amfani da shi a garinku, abincin da kuke amfani da shi shine za a fidda tiya ɗaya akan kowa. Ya kai ɗan uwana mai sauraro na, in kai da matarka da ɗanka ku uku ne a cikin gida, kenan ku uku ne, sai ka fidda ma kanka tiya ɗaya na abinci ko shinkafa ko abin da yake kama da haka. Ka fidda ma matarka tiya ɗaya, ka fidda ma ɗanka tiya ɗaya. In ku biyar ne a gidan, akwai matarka, akwai kai, kuma kana da ɗiya uku, kenan ka fidda ma kowa tiya ɗaya ɗaya, tiya ɗaya ɗaya, tiya ɗaya ɗaya. A haka in akwai wasu yara a gidanka waɗanda kai ne kake kulawa da su, to waɗannan yaran ma kana fidda musu, in dai ka tabbata a can gidansu ba a fidda musu ba. Kenan kowa za a fidda mishi tiya ɗaya. Malamai suka ce ko da sabon aihuwa yaro aka aifa maka, sabon aihuwa shi ma ana fidda mishi zakar kono. Ko yaro sabon aihuwa jinjiri ko kuma yarinya sabuwar aihuwa, tiya ɗaya ɗaya ne za a fidda ma kowa. In kuma mudu ne za ka aunawa da shi, mudun nabi, to kowa za ka fidda mishi mudu guda huɗu huɗu, domin mudu huɗu shine yake zama tiya ɗaya. In kuma da kilo ne za ka aiki kilogram, kilo, to kilo 2.5, kenan kilo 2.5 shine yake zamantowa sa'i ɗaya, yake zamantowa tiya ɗaya. Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yake kunna nu'tiha fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri yake mun zamanto a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ba da zakar fidda kai, zakar kono, sa'an min ta'am aw sa'an min tamrin aw sa'an min sha'ir aw sa'an min zabib, muttafaqun alaihi. Yake muna ba da tiya ɗaya na abinci ko kuma tiya ɗaya na dabino ko kuma tiya ɗaya na alkama ko kuma tiya ɗaya na inabi busasshe. Kenan abincin da ake amfani da shi a garinku shine zaka fiddawa na mudu ɗaya ka ba da akan sunanka, akan sunan matarka, akan sunan ɗanɗanka, akan sunan ɗiyarka. Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhuma yake farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri طهرة للصائم من اللغو والرفث وطعمة للمساكين، فمن أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. رواه أبو داود. عبد الله بن عباس الله يرضى شي yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakar fidda kai, zakar kono, zakar abinci wadda ake fiddawa a ƙarshen azumi, a ba da ta zuwa ga talakawa. Yake manzon Allah ya farlanta ta Dan ta zamanto tuhuratun lis-sa'imi min al-laghwi, dan ta zamanto tsalkakewa ce ga mai azumi daga duk wata magana wadda yi ta yasasshen magana, yasasshen zanke, magana wadda mai azumi ka yi wadda bata kamata ba ka yi. To idan ka fidda wannan zakar fidda kai ka ba da zuwa ga talakawa, Allah zai yafe maka duk wani magana na kuskuren da ka yi a lokacin kana da azumi. Wa tu'matun lil masakin, kuma ita wannan zakar fidda kai abin ciyarwa ce ga miskinai. Don me malamai suka ce? Domin ana fidda zakar fidda kai dab da lokacin idi kenan. Kenan mutum yana iya fidda ta kwana biyu kafin sallan idi, sallah karama. Kenan tun a yau mutum zai iya fiddawa. Mutum yana iya fiddawa kwana ɗaya kafin sallah, ranar daren sallah. Mutum yana iya fiddawa kuma ranar sallah, ranar idi, kafin yake zuwa sallan idi, ya fidda ya ba da ta zuwa ga miskinai. Kenan manzon Allah yake dan ta zamanto abun ciyarwa ne ga miskinai. Idan ka fidda zakar fidda kai, zakar kono, zakar abinci, ka ba da zuwa ga talakawa, kaga wani talaka shi yana nan bai da kuɗin cefane na abincin sallah, bai da kuɗin abincin idi, amma in ka bashi wannan zakar fidda kai, shinkafa ne ka fidda, ko kuma hatsi, ko kuma abin nan shinkafa, ko kuma taliya, makaroni, ko kuma kuskus ne ka fidda, ko wani abinci mai daɗi ne ka fidda ka bashi, kaga shi ma sai ya je ya kai ma matar shi, iyalin shi su dafa mishi ran sallah, shi ma yana murna, yana yau ranar sallah ce, ranar murna ce, ranar jin daɗi ce. Kenan ana son ranar sallah da masu kuɗi da talakawa da kowa da kowa, duk inda musulmi yake ana son a gan shi yana murna, ya san lalle yau ranar idi ke, ranar sallah ke. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa tu'matul lil masakin, zakar fidda kai, zakar kono abin ciyarwa ce, abinci ce ga talakawa da miskinai. Alhaji, inda hali, inda son samu, ina baka shawara, in zaka fidda zakar fidda kai, ka fidda abinci wanda yake da daraja a garinku, abincin da ka san in ka ba talaka shi ma zai jin daɗi, ya yi murna, ya ji daɗi, ya yi godiya ga Allah. Babu damuwa, kana iya fidda masara, kana iya fidda wace, kana iya, amma dai inda son samu, dan Allah alhaji, ka fidda zakar fidda kai, ka fidda shinkafa tafi. Shinkafa tafi daɗi. Talaka in ka bashi masara ranar sallah bai dafa masara mana, ranar sallah ba wanda zai dafa masara a gidan shi. Talaka in ka bashi hatsi gero ranar sallah ba mai dafa gero a gidan shi. Amma in ka ba talaka shinkafa, ka gani sai ya je a yi buge-buge, a je a nemo na kayan miya na diga-dige da albasa da tattasai da tafarnuwa, haka nan a yamutsa a yi abinci shi ma mai ɗan dama-dama, shi ma ya ci, ya san ranar sallah ne, ya dafa ma ɗiyan shi da matan shi su ma su ci. Ko kuma ka fidda zakar fidda kai, ka fidda taliya, taliya wannan mai daɗi, makaroni, ka fidda wannan makaroni taliya in mai daɗin nan mai tsada, irin wadda aka dafa gidanka alhaji. Eh alhaji, yadda aka dafa taliya gidanka, wannan mai daɗin da ka siyo daga can shago, wannan mai kyau da ka siyo, masha Allah, kana so a dafa maka ran sallah, ɗiyanka su ci su ji daɗi, matanka su ji su ji daɗi, kai ma ka ci ka ji daɗi. Irin wannan ya kamata ka fidda zakar kono ka raba ma talakawa, saboda su ma su je su dafa, su ma su san ran sallah. Sallah ba ta masu kuɗi ba ce ba kaɗai, sallah ta dukkan mutane ne, dukkan musulmi, kowa ana son a gan shi a ran sallah yana murna, yana faraha, yana jin daɗi. Manzon Allah alaihi salatu wassalam sai yake faman addaha qabla as-salah fa hiya zakatun maqbula. Duk mutumin da ya fidda zakar fidda kai, ana son kai gaugawa ka ba da ta zuwa ga waɗanda aka ce a ba da ta, zuwa ga talakawa, ka ba da ta zuwa ga miskinai. Mun gaya muku, duk wanda yake a gidanka, duk wanda yake ƙarƙashinka, sai ka fidda mai zakar fidda kai. Kuma malamai suka ce zakar fidda kai wajibi ke, domin manzon Allah yake farada, domin sahabbai suka ce farada, manzon Allah ya farlanta. Kenan dole ne mutum ya fidda wannan zakar fidda kai in mutum yana da. In mutum yana da, in mutum baya da kuma, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, fattaqullaha mastata'tum. In baka da kuma Allah ya maka sauƙi, an yi maka rangwame. Amma in kana da, to dole ne ka fidda wannan zakar fidda kai ka ba da ta zuwa ga wasu miskinai, kamar yadda wasu malamai suke ganin cewa zakan fidda kai wannan farilla ce kuma dole ce. Wasu malamai kuma suna ganin cewa sunna ce. Kenan dai abin da ake so ga dukkan wanda yake musulmi ne, ka fidda zakar fidda kai. Ka diba ka ga, ka yi lisahi, gidanka mutum nawa ke da kwai? Mutum 10 ke da kwai, In mutum 10 ke da kwai, kenan sai ka hidda tiya ɗaya ɗaya na abinci da sunanka, da sunan matarka, da sunan duk wani da ke a gidanka. In mutum 10 ne, tiya 10 za ka fiddawa. Inda mudu ne za ka aiki, tiya ɗaya duka mudu 4 yake yi, tiya ɗaya yana mudu 4. Inda kilogram za ka aiki, tiya ɗaya yana kilo 2.5, yana kilo 2.5, kilo 2.5 yake inda mudu, inda kilo za ka aiki. Manzon Allah alaihi salatu wasalam sai yake faman addaha qabla salah fahiya zakatun maqbula. Wanda ya ba da zakar fidda kai kafin zuwa sallan idi, wannan zakka ce karɓaɓɓiya, Allah ya karɓe ta. Wa man addaha ba'da sala fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Amma wanda ya ba da zakar fidda kai bayan ya dawo daga idi, to wannan kawai kayi sadaka ne, baka da ladan zakar fidda kai. Wanda ya ba da kafin kai ya fi ka samun lada. Kenan abin da muke so mutane su gane ƙarƙashin wannan hadisan, zakar fidda kai ana gaugawan ba da ta, da ka fidda ta isauri ka ba da ta. Inda hali mutum yana iya ba da ta kwana 2 kafin idi. In kuma mutum yana so, mutum yana iya ya ba da ta ranar jajiberin sallah, ran da ake cewa yau ne mareken sallah, yau ne daren sallah. Mutum yana iya ya ba da ta ko da safe ko da marece ko da wani lokaci, ya ba da ta zuwa ga miskinai. In mutum yana so kuma mutum yana bari sai ranar idi, ranar sallah. Amma kafin kake zuwa masallacin idi, kafin kake zuwa sallan idi, ya zamanto ka fidda wannan zakar fidda kai ka ba da ta. Duk wanda ya fidda zakar fidda kai sai ya aje, yake to sai na dawo daga idi zan kaiwa, to wannan baka da ladan zakar fidda kai, kana da ladan sadaka kaɗai, amma baka da ladan zakatul fitri. Kenan zakar kono, zakar abinci, wannan da an fidda za a badawa. Muna kira ga mutane dan Allah, in za ku fidda zakar fidda kai, masu kuɗi masu hali, ba da talakawa ba, masu kuɗi, in za ku fidda zakar fidda kai, dan Allah ku ba talakawa abinci wanda yake mai daɗi, abinci irin makaroni, taliya ko kuma shinkafa. In ka ba mutum masara ko in ka ba mutum wannan hatsi gero, ba a dafa gero da masara a ran idi, ran sallah. Ka ba shi abinci mai daɗi. Duk wanda yake da ƙarfin hidda zakar fidda kai sai ya fidda fa, ko talaka ne, in dai kana da ƙarfin fiddawa sai ka fidda. In kana da abin da zaka fiddawa, ka fidda ma kanka da ɗiyanka da matanka. Muna ga lokaci ya kai, a nan za mu dakatawa. Inda muka samu daidai da mu da ku dukkan Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya yahi mana. Muna roƙon Allah, Allah ya yi mana albarka, Allah ya ma wannan tashan tamu, wannan gidan talabijin namu na Africa TV albarka, ma'aikatan wannan Africa TV Allah ya musu albarka gaba ɗaya. Ku da kuka saurara mana Allah ya muku albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.